Maƙiyan talakawan Najeriya sai ƙara fito da kawunansu a fili suke yi. Yau Babban Bankin Duniya ne yake ihu wai a kan me yasa gwamnatin Najeriya ta bar Dangote shi kaɗai ya ringa tace mai yana sayarwa 'yan Najeriya.
Tofa turƙashi. Ma iya cewa wata sabuwar dai, in ji 'yan caca, na ci gaba da kunno kai a faɗin Najeriya, yayin da Turawa da haɗin bakin Babban Bankin Duniya, World Bank, suka fara kira ga Najeriya kan ci gaba da fitar da ɗanyen man fetur domin tato shi a kuma dawo da shi Najeriya, yayin da Dangote ya gina matatar mai wacce ta kai ɗaya daga cikin matatun mai masu girma a faɗin duniya. Najeriya dai ta fara farfadowa a fannin man fetur, domin hakan ci gaba ne mai ɗorewa, ci gaba ne da zai haifar da samun masana'antu da kuma ayyukan yi ga dukkan 'yan Najeriya. Sai gashi a yanzu haka haɗin bakin makiya Najeriya na cikin gida da na waje na neman karya wannan tasiri na ci gaban Najeriya akan harkar man fetur. Hakan ta sa ɗan gwagwarmayan nan mai kishi tare da son ci gaban Najeriya, Dr. Ɗan Bello, ya yi wani kira tare da fayyace halin da ake ciki a yanzu haka, kamar yadda ya saki wani faifan bidiyo, kamar yadda za mu sanya muku shi a daidai wannan lokaci, ba don komai ba domin al'ummar Najeriya da ma shugabanni mu farka domin gujewa irin wannan shari da kuma makirci da ake kan shirya wa ƙasar Najeriya. Da wannan zance a sha kallo lafiya.
Maƙiyan talakawan Najeriya sai ƙara fito da kawunansu a fili suke yi. Yau Babban Bankin Duniya ne yake ihu wai a kan me yasa gwamnatin Najeriya ta bar Dangote shi kaɗai ya ringa tace mai yana sayarwa 'yan Najeriya. So suke a ci gaba da bari ana shigo da man fetur da ƙasashen waje. Wato a koma gidan jiya. Ya 'yan uwana 'yan Najeriya, ina so ku saurare ni da kyau. Shekaru sama da ɗai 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 har 40, Najeriya na yin wani abu da kwata-kwata ba shi da ma'ana ko kaɗan. Muna haƙo ɗanyen mai, da an haƙo shi sai a fitar da shi waje. A je a sarrafa shi, a sai da shi kenan. Sannan a dawo mana da shi mu saya da farashi mafi tsada. To wannan ba gina tattalin arziki ba ne, wannan hauka ne. A kowace shekara Najeriya na kashe biliyoyin daloli wajen shigo da man fetur. Biliyoyi sun tafi, sun fita daga tattalin arzikinmu, sun fita daga aljihun talakawanmu. To abin da nake so ka yi shine ka tambayi kanka, idan kana fitar da ɗanyen mai kuma kana shigo da fetur wanda aka tace, wane ne yake samun riba? Wane ne yake baiwa mutane ayyukan yi? Wane ne yake gina masana'antun ƙasarsa? Don ba Najeriya ba ce. Sai ga wani mutum mai suna Alhaji Aliko Dangote da ya zo ya gina matatan mai da ke iya tace ganguna 650,000 a kowace rana. Ɗaya daga cikin mafi girma a duk faɗin duniya. A wannan lokaci ne Najeriya ta fara samun dama ta tace manta da kanta, ta kuma riƙe kuɗinta a cikin gida, ta samarwa da mutanenta ayyukan yi, ta kuma fara ƙwarewa a ginawa da tafiyar da masana'antu masu matuƙar muhimmanci ga tattalin arziki da ma rayuwar talakawanta baki ɗaya. To kun san ko menene ya faru? Sai wasu suka fara ihu, ku dawo da shigo da man fetur, ku dawo da importing, a ba da importing license. Bari in sauƙaƙa muku yadda za ku gane wannan kamar ɗaliban firamare. Kana da gona, kana noman shinkafa. Maimakon idan ka noma ka gyara ta sannan ka cinye wannan shinkafa, a'a, sai ka sai da ita. Sai kuma ka je ka siyo ta waje da ta fi taka tsada. Shin za ka taɓa yin arziki? To wannan shine abin da Najeriya take yi. Ƙasashe kamar South Korea ba su da ko ɗigon mai guda ɗaya, amma suna da ƙatuwar masana'antar tace mai kuma suna tace miliyoyin ganguna a kowace rana.
Sannan suna siyan ɗanyen man Najeriya ne su tace kuma su dawo su sayar mana da shi. To wannan ba kasuwanci ba ne. Wannan tsarin danniya ne na tattalin arziki. Yanzu haka da Najeriya ke son tsayawa da kafafunta, wasu sun fara jin haushi. Ko me yasa? Saboda shigo da man fetur ɗaya ne da samun riba mai sauƙi. Tace mai a gida kuwa aiki ke samarwa mutanen mu 'yan Najeriya, kuma yana tabbatar da masana'antu na gaskiya waɗanda suke tasiri ga tattalin arziki. Shekaru da dama gwamnati na cewa tana gyara matatan mai. An kashe biliyoyin biliyoyin nerori, watakila ma har daloli. Ina kuɗin suka tafi? Cikin aljihun ɓarayin shugabanninmu da har suna kafa nasu matatun a Malta. Yanzu wani ya gina matata ta gaskiya ƙatuwa, sai kuma turawan mulkin mallaka tare da haɗin kan ɓarayin gwamnatinmu suka fara cewa gasa ake gasa. To bari in fassara muku. Ba sa son Najeriya ta tsaya da ƙafafunta. Sun fi so Najeriya ne ta dogara da ƙasashen waje. Domin kuwa ƙasar da ba ta iya tace manta, to ba za ta iya sarrafa tattalin arzikinta ba, ba za ta iya sarrafa makomarta ba, ba za ta san me take ciki ba. Za ta dogara ne akan dala. Kuma ni da kai mun sani cewa masu dalar nan wallahi ba ƙaunar mu suke ba. Matatar Dangote ba matsala ba ce. Ita ce mataki na farko na Najeriya ta dogara akan nata tattalin arzikin. To idan har muka bari Turawa suka ƙalubalanci tace mai a gida, kun san ko ina za mu je? Za mu koma shigo da talauci cikin ƙasarmu da fitar da ayyukan yi zuwa ƙasashen waje, da ɗiba kuɗaɗenmu muna zubarwa a cikin tattalin arzikin wasu ƙasashen na fararen fata, da kuma ci gaba da dogara a kan dala. Wannan ba batun mutum ɗaya ba ne. Wannan batu ne na Najeriya ta tashi tsaye ko kuma Najeriya ta ci gaba da dogara a kan maƙiyanta har abada. Saboda haka Ɗan Bello ya ce duk wata ƙasa mai albarkatun mai amma tana sayan fetur daga waje, to ba talauci ba ne, bautar tattalin arziki ne take yi. Shi sa nake so a cikin comment kowa ya rubuta #NoToWorldBank.
To Allah shi kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya karya kafirai da kafirci da kuma wanda suke ƙiyayya ga ƙasashen Afirka rankwacakwaf baki ɗaya. Masu sauraro, kamar yadda kuka ji dai halin da ake ciki a Najeriya tun bayan da Aliko Dangote, ɗaya daga cikin fitattun 'yan kasuwan nan, ya yi yunƙuri domin gina matatar mai a faɗin Najeriya. Tun daga dai alamu da kuma yunƙuri nasa, al'umma maƙiya Najeriya ke ƙoƙarin dakushe wannan yunƙuri nashi, har ta kai ta kawo ga an samu an cimma matsaya domin gina wannan matatar man fetur ɗin. Bayan an gina ta kuma, Aliko Dangote ya sha turka-turka dai da gwamnatin Najeriya da kuma masu ruwa da tsaki akan abin da ya shafi shige da ficen harkar man fetur zuwa ƙasashen ƙetare, domin tabbas hakan na nufin zai kawo musu naƙasu. Hakan ta sa aka dinga turka-turka, aka dinga kaiwa ana komowa, kamar yadda dai al'umma muka sani a faɗin Najeriya. To jim kaɗan a yanzu haka dai bayan Aliko Dangote ya fara tatar man fetur mai ɗimbin yawa a kowace rana, wanda hakan ta sa an samu sauƙi da rangwame, tattalin arzikin Najeriya akan harkar sha'anin man fetur ya fara dawowa, domin tabbas harkar dala da kuma kashe kuɗaɗe ta fannin man fetur ya ragu, domin ba a wannan shige da ficen, a fitar da shi sannan a dawo da shi. Wannan dai abin kaico ne, abin ni yasu, abin Allah wadai a shekarun Najeriya. Amma kuma yanzu an fara wannan al'amari na ci gaba, sai ga shi Turawan mulkin mallaka tare da haɗin bakin World Bank, wato babban bankin bada lamuni na duniya, sun fara kiraye-kiraye da Najeriya ta ci gaba da wannan safara Ta dawo domin ci gaba da ba su kuɗaɗe, kamar yadda dai alamu ke bayyanawa, inda Ɗan Bello ya fito ya fayyace wa al'umma daki-daki, dalla-dalla, tare da misalai wanda ya misalta su a cikin wannan bidiyo da muka wallafa muku, domin al'umma ku fahimci inda aka dosa da kuma halin da ake ciki a yanzu haka. Makiya Najeriya na ciki da na waje na ci gaba da tarka-tarka domin ganin sun kawo ƙarshen rashin ci gaba a Najeriya ta fuskar harkar man fetur, yayin da Jamhuriyar Nijar ma iya cewa a yanzu haka su ma sun ɗauki hanyar ci gaba ta fuskar harkar man fetur ɗin, wanda tuni bayan ɗarewar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Jandarmi Abdulrahman Tchiani, lamura dai sun fara kankama. Lamura dai akan harkar matatar man fetur ɗin ma iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, amma dai Turawa na ci gaba da zagon ƙasa da kuma shirya makirci ga ƙasashen Afirka baki ɗaya. 'Yan uwa, sai mu farka, 'yan uwa, sai mu gane inda aka dosa. Fatan dai Allah ya ciyar da ƙasashenmu gaba, ya kuma karya Turawan mulkin mallaka da dukkan munafukan cikin ƙasashenmu, domin mu gudu tare mu tsira tare. Masu sauraro, da wannan dai za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin kukan wannan al'amura da suke kaiwa suke komowa bayan saƙon Dr. Ɗan Bello cikin wannan kafa ta mai albarka. Za mu so mu ji daga gare ku. Wannan dai zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu.